Ala rasulillah. Allah saka wa mara da alkhairi, ya amfani da mu da abin da muka ji. Akwai tambaya ɗaya wani ce akar makallahu, kayi ma Sheikh Bala Lau raddi, sannan kuma kayi ma Malam Aminu Daurawa raddi. A nan mutane na ganin cewa su ma shugabanni ne, kuma ba a yi ma shugabanni raddi. Me hukuncin haka a mahangar addinin Musulunci?
Da farko dai ya kamata jama'a su sani raddi kariya ne ga addini. Da haka babu makusanci, babu manisanci. Duk wanda ya taba addini abin da ba daidai ba kuma ya shi a fili a bayyane, yanzu za a yi raddi kuma za a yi masa a fili a bayyane. Wallahi duk wanda ka ji na kama sunansa na masa raddi, babu wani abu tsakaninmu da shi na kiyayya ko hushi ko hasada ko wani abu na duniya. A cikin raina ina son su, ina ƙaunar su, Allah kuma ya san haka. Amma wannan bai hana sun yi kuskure a fili, sun kuma tallata kuskuren a fili, kuma a yi shiru ba a mai da raddi a fili ba. Abu na biyu, Bala Lau shugaba ne, amma ba shugaba ne mai wuka da nama ba, shugaba ne na ƙungiya. Da shi ko shi za a yi taɓa shi. Abin da ba daidai ba, mai mulki da wuka da nama, mai gidan yari mai bulala, mai zartar da kisa, irin wannan shine ba a masa nasiha a fili. Shugabancin ƙungiya ko ba haka yake ba. Aminu Daurawa shi kuma yana da mulki ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano, da aka shi shugaba ne. Kuma na yi Aminu raddi tun raddi ya yi abin da ya yi. Ina da ɗabi'ar son in zan yi raddi in yi shi a rubuce, domin galibi magana takan wuce, akan goge, amma shi rubutu yakan daɗe. Sannan ni ban iya typing ba, sai na je business center na baya a mani typing. To da Aminu Daurawa ya yi wannan, har na fara rubutu yi masa raddi. Na gama raddin sai na je an yi sulhu. Kuma ranar Alhamis radda za a yi sulhu ko radda aka yi, ranar na karanta shi a masallaci, sannan na zo nan Juma'a na yi huɗuba a kai. Da haka raddin da nema Aminu Daurawa na yi mashi bayan ya sauka ne. Don na ji wasu na ta surutu suna cewa kai manhajinka ka ce ba a yi ma gwamnati gyara akan membari, ba a yi ma shugabanni gyara akan membari. To Aminu Daurawa shugaba ne kuma ka mashi gyara akan membari. Na ce hayya, ba ku san yadda abin yake ba. Na riga na yi raddi tun ranar da Aminu Daurawa ya fito ya magana. Da ɗauko littattafai na tara, na rubuta, na kai wajen typing. Aka yi typing, na zo ranar Alhamis ne ko Laraba? Ranar Alhamis ko? Na karanta takardar a masallacin mu na roundabout. Juma'a da safe na zo na karanta wannan. Kuma ko na yi ma Aminu Daurawa raddi, ban yi kuskure ba, don ɗabi'a Aminu Daurawa ce. Yana ƙarshen gwamnati yana faɗa da ita. Wanda ko ke ƙarshen gwamnati yana faɗa da ita, yi masa raddi ba raddi ba ne ga shugaba, raddi ne ga ɗan tawaye. Ya kamata ku fahimci wannan. Ya aka yi tsakanin shi da Ganduje? Ai ban faɗi shi da wajen huɗuba ba, amma na faɗa wajen karatu. Yanzu nan na ji wata lakca ko na ga wata lakca da suka yi da shi da Professor Mansur Sokoto da wannan da Sina, suna cewa yunwa a Najeriya da ganga aka jefa 'yan Najeriya cikin yunwa. Saboda haka da wasu to irin wannan ko da suna riƙe da matsayin kwamishinoni a jiha, 'yan tawaye ne, shi ko ɗan tawaye ko da mulki ƙarƙashin gwamnati za a masa raddi. Kuma mutanen walakin na aktaran nasu la ya'lamun. Ba su sani ba ne wallahi. Ɗan tawaye ma har ya ƙasa ake. Kuma ina mamaki wallahi tallahi yadda mutum na cikin gwamnati yana faɗa da gwamnati kuma a ce an ƙyale shi. Me ake nema a wajen shi? Me ake nema a wajen shi? Me ake nema a wajen shi?
Yanzu na mun taɓa samun kwamishinan addini yanzu yana faɗa da gwamnatin Matawalle. Ya dawo kuma ya dawo cikin gwamnatin Dauda yana faɗa da Dauda. A lokacin da yake kwamishinan ne masa raddi a lokacin Matawalle. Da haka karka ce wai don wannan ƙarƙashin gwamnati an yi mashi minista ko an yi mashi kwamishina, wanda ya tsallake ramen ko ya tsallake yi masa raddi. Dan zai zama kana ƙarshen gwamnati amma kai ɗan tawaye ne ga gwamnati. Ɗan tawaye kuma wajibi ne a yaƙe shi, wajibi ne kuma a yi masa raddi. Dan ko na taɓa Aminu Daurawa yana kwamandan Hisba, ban fita daga manhajinmu na salaf na rashin raddi ga shugabanni ba, ban fita ba. Ku ne ba ku sani ba, Allah za ku sani ku gani.
Masha Allah, barakallah. Da kuma haka za mu daga aya a wannan tafsirar Qur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shan samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a madadin babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Aliyu Kwano da da ke jagorantar wannan tafsiri, da mataimakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano, da ke ce da kuma assalamu alaikum wa rahmatullah.